Allah taimaki sarki. Tafiyan nan da muka yi mun gamu da hatsura masu ƙarfin gaske a hanya. Allah taimaki sarki. A yayin da muka tafi namun daji mun haɗa su masu ƙarfin gaske. Allah taimaki sarki. A sakamakon haka ne muke ta faruwar jinjimu a hanya. Allah ya taimaki sarki mu suka ɓace. Amma duk da haka Allah ya taimaki sarki, Allah ya kiyaye sarki. Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe. Mun iso wannan birni, wannan gari da muka iso shi sai Rima an ɗaure su a garin nan. Suna gidan kurkuku ƙasar nan. Sarkin wannan gari ya sa aka ƙulle su, aka ci musu mutunci, kare ma bai ci ba. Wannan ƙasa da aka taura su Yarima, sunan wannan gari birnin Yaƙutu. Birnin Yaƙutu mun iso birnin, suna can kuma a tare.
Allah ya
Gyara kin kyau. Gyara kin kyau. Gyara kin kyau. Gyara kin kyau.
Ashe akwai wani sarki a duniyan nan wanda zai kama ‘ya'yanmu ya kulle ba tare da wani laifi ba. Sarkin dogarai.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Ina so
Ran sarki ya daɗe.
ka umarci sarkin yaƙi da ya haɗa dukkan mayaƙan da suke ƙasata.
Allah ya taimaki sarki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya Allah ya
Barka da zuwa. Barka da
Barka da Lafiya lau.
Barka. Lafiya lafiya lafiya.
Ina gajiya? Lafiya kalau. An same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Yawa. Yawa.
Yau
Ai na zo ne saboda aka dan kwana biyu ba a haɗu ba.
Na hai bare fa.
Kuma dama dai akwai dan wani abu da yake tafe da ni.
Na.
Na ce zan zo in gaya wa shi algawa ta malam.
Haka. Allah sa alheri.
Eh, bayanin dai shine Allah ya gafarta malam.
Da zuwa waziri sun ci mutuncin sarauta.
Subhanallah. Kai kai. Subhanallah. Haba sarkin gida. Haba.
Yanzu a ce ana ga wata malam. Ba wani abu ne yake faruwa ba illa cin mutuncin zuwa waziri suka yi wa ɗan iya. Saboda mai martaba ya yi tafiya dama ka san duk shekara yakan yi tafiya.
Haka yake.
Ya je ya wata 6.
Eh, ina zuwa umra. Subhanallah. Haba sarkin gida.
Tun da mai martaba ya bar gari saboda ka san halin ɗan iya wajen riƙe amana.
Haka fa sosai kuwa.
To, shi dama waziri ba ta daɗi suke da shi da ɗan iya ba.
To.
Su waziri suna son su yi abin da suka ga dama. Shi kuma ɗan iya ba zai da a ci amanar sarki ba da sarautar nan.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Sai dai ɗan iya saki jiki a yi abin da aka ga dama.
A ina, a ina, ina wannan abu ai mun sani mu ma.
Kuma ni na san ba halin ɗan iya ba ne. To shi ne daga ƙarshe ita gimbiya babban 'yan sarki suka janmo wasu yara.
Wayannan yara ba su da usuli. Allah ya gafarta malam. Ta ɗauko su suna abin da suka ga dama. Kuma bayan haka ma Allah ya gafarta malam har ƙage su waziri suka yi wa ɗan iya.
Inna
Wai ya sa wa sarki guba abinci tsakanin ɗan iya da sarki, wallahi ba wannan na shaida. Shi ne abin da ya faru daga ƙarshe dai har aka je sarki su waziri suka tunzura shi, yanzu dai ɗan iya babu sarauta. Saboda aka yi mara kata-kata goma ta tsiya aka kore shi daga ciki. Allah ya baka. Kuma a ce ma wai wannan yara mutsiyata wai an ba su gimbiya. Abin da ya faru kenan.
A'a, ai mu mun daɗe a wannan gidan. Muna kuma ta'ammali da sarakunan nan.
Allah ya Allah ya gata mana.
Ba wannan sarki ba, kai kakansa tun ina ɗan ƙanƙani nake tare da kakansa.
Gaskiya ne.
Har kuma mahaifin nasa izo ya yi. Sannan shi kuma na zo.
To ko bayan haka ma Allah ya gata mana.
Muke tare. Saboda haka wannan na'am.
Yanzu haka ɗan iya yana can a kurkuku sai abin da azaba kala kala su waziri suke gana masa. Saboda rashin imani da ƙiyayya irin ta waziri. Allah ya
Yanzu haka za a yi abin muna nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Yawwa. To, kin ga dai halin da na shiga.
Allah zai sawaƙe.
Ɓacin raina ma guda. Yanzu ba a san inda Yarima ike ba, ko da ike an ka labari. An ce yana kulle.
Allah zai fito da shi ne, zai kawo mana shi lafiya.
Ɗan sarki, a kulle ɗan sarki?
Ba komai, Allah zai dawo da shi lafiya.
Saboda yana neman 'yar sarki?
Ba komai, Allah zai sawaƙa.
Wai, amma dai ai an bi sawu ko?
An tura, in Allah ya yarda zai zo.
Wai.
Sannu.
Yawwa. Yawwa. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin ya rabbi. Allah ya sawaƙe.
Ya ji bara.
Sannu.
Yawwa.
Yanzu me kike so a kawo miki?
Ba zan iya cin komai ba.
Ko kaɗan ne ki ɗan samu, ko da ɗan 'yan itatuwa ne haka.
Zan ci.
Ranki daɗe. Gimbiya. Ni ko baki ji wani labari da nake ji a cikin gari ba.
Labari wani?
Labari nake ji mutane dai suna ta yayatawa.
Allah sa mu ji alheri.
Ba akan kowanne ba kuwa, akan Yarima. Ana ta cewa jikin shi ya yi sanyi, yanzu ma tafiya zai yi, zai tafi ƙasarsu. Don haka ba zai samu, ba zai ma aure ki ba, wata zai je ya aure a garinsu.
Wane Yarima?
Yarima naki. Haka dai nake ta jin labarin nan. Shine nace bari dai in gaya miki ji abin da ake ciki.
Yarima?
Yarima fa.
A'a, ba dai ba Yarima ba.
Yarima naki. Ni ma abin ya ban mamaki.
Na roƙi Allah sauƙinsa.
Ranki daɗe, to ya kika ga za a bullo wannan al'amari?
Iko sai rabba. Yarima zai rabu da ni kuma. Na shige su ne haihuwar Fulani. Abin ban mamaki. Allah ka gyara abin da bai faru ba.
Amin.
Allah ya zai irin sarki. Allah shi taimake ka. Allah shi masu tura. Allah shi masu tura. Allah sabarin. To, ranki da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lafiya alhamdulillah, lafiya alhamdulillah. Allah ya daɗa masu tura. A ina da wata magana. Allah sabarin. Bayan baka nan waɗansu maganganu sun taso. Ran sarki daɗe. Allah shi taimake ka, Allah shi masu tura. Hankali na ya tashi. Sai na ji babu daɗi. Sai na ga shekara da shekaru muke tare da mahaifinka sarki. Allah shi jikin da rahama. To, ganin yadda aka zauna ga baki ɗaya da mahaifa muka rabu lafiya. Allah shi da masu tura. Nake buƙata kai ma za mu zauna da kai. Allah shi ne isan gawar farko. Allah shi da masu tura. To, abubuwa ran sarki daɗe, sai na ji magana bakatatan ba daɗin ji. To ran sarki daɗe, magana ne ta ɗan iya ce. Ɗan iya an tsare shi, ina nan a kurkuku.
Yanzu ran sarki daɗe. Yaya za a yi daga kan jin 'yar magana daga wajen waɗansu Alhaji ba sutura kawai shi kenan ba abu ba asiri sai a je a kama ɗan iya a sace a kurkuku. Ran sarki daɗe, a nan ina buƙatar a yi ƙoƙari a faɗa 'yan majalisa a yi ƙoƙari a fito da ɗan iya daga gidan yari. Allah shi ɗan masu tura.
Ana gafarta malam. A matsayinka na malamin mahaifina, ba za ka iya ba da umarni ka yi wannan umarni da ka bayar ba.
No.
Saboda haka a yanzu bayan mun fita daga nan zan je in sa fito da Yarima.
No. No. Godiya nake. Allah ya ƙara masu tura.
In Allah ya yarda.
Allah ya ƙara masu tura.
Zan je in sa a fito da shi.
Allah ya ƙara masu tura.
Yarima, Yarima,
Gimbiya,
Yarima.
lafiya cikin daren nan?
Lafiya kenan Yarima. Wani labari na ji Yarima duk ya tayar min da hankali na rikice.
Me ya faru?
Wai an ce wai ka ce ka daina suna Yarima, wai kai wata ma yanzu kake nema za ka aura. Ya za ka yi min haka Yarima? Bayan ka sa duk mutane waɗanda suke sona da 'ya'yan hakimai da 'ya'yan sarakuna duk na kore su Yarima, na ce sai kai kuma Yarima ka zo ka yi min haka. Haba Yarima masoyina, ya za ka yi min haka?
Da Allah dakata. Wannan magana wace iri ce haka? Ki yi tunani, na baro iyaye, na baro abokai, na baro sauran dangi, ba don kowa ba sai don ke. Kuma ki lura ki gane a duk faɗin duniyar nan ban wa kowa alfahari ba sai ke. Don haka maganar wani ko wata ko wasu ba ta ma kawo ki damu kanki ba. Na tabbatar miki ni Yarima ba ni da kowa a matsayin masoyiya sai ke Gimbiya. Don haka ki zama wato kamar tsumma a randa, kin san wacewa za ta yi ko kuma sakaina a kan ruwa ga yadda take. Don haka kar ki taɓa damuwa, ni naki ne, ba wani ba wata illa Yarima.
Allah sarki Yarima masoyiya, Allah ya ƙara mana danƙon soyayya, Allah ya bar mu tare Yarima. Bari in baka wani abu Yarima wanda zai ƙara mana danƙon soyayya ni da kai Yarima.
To, gashi.
Allah ya ban mu tare Yarima.
Bari in ƙara miki wata alƙawari, ko ruwa ko iska ko guguwa, kai ko da me za ta kasance, Gimbiya da Yarima sun riga sun zama ɗaya ta yardan Ubangiji.
Allah Ubangiji ya sa amin ya rabbul alamin Yarima.
To yanzu ba a ganki ba da kika shigo nan da daddare?
Ai satowa ne na sato jiki na fito Yarima. Yarima ka ce za ka nemi wata, ina na ga ta zama?
Duk wannan ta kau. Don haka abin da ya kamata a yi yanzu, kin ga kin zo cikin daren nan, kamata ya yi in ɗan taka miki ki je, dan kin san akwai waɗanda kowane lokaci idanunsu na kanki don su ga inda al'amari zai kasance. Tunda abin nan ya kai haka kuma kin zo wajena, na da tabbatar miki da ainihin buƙatar abin da idanuna ke son gani shine farar fuskar nan taki. A kowane lokaci in tuna yadda murmushin ki yake, ba zai taɓa sawa na canza har na fara tunanin wani fuskan da ba naki ba.
Allah sarki Yarima. Abin da nake so ka gane, ka san mai martaba sarki da gwaggwa Fulani ran daɗe, ka san ba su sani ba da shauran mutanen gida. Sato jiki ne na fito, saboda haka abin da nake so da kai Yarima masoyina, ka Kwanta ka huta, ka ji daɗi a ranka. Zan tafi babu komai saboda ba na son abin da zai tayar maka da hankali, masoyina Yarima.
Magana gimbiya na sarki daɗe. Yanzu a dubiyar da gidan nan yake, ko ina a nan ƙasan nan gabaki ɗaya kaf an san martaba gidan nan, ran sarki daɗe. A ce za a ba da gimbiya, to ran sarki daɗe ya yi daidai idan za a ba da ita sadaki babba kwatankwacin wannan gida, darajarsa da martabarsa, kowane ne ke so. Shawara ta kenan ran sarki daɗe, amma sai a kai wannan magana gaban 'yan majalisar ka. Allah ya taimaki sarki.
An ga ta malam, wannan shawara da ka bayar, idan mun fita yanzu mun je fada, wannan magana zan kawo ta ga 'yan majalisuna. Abinda kuma suka zartar za su sanar ma.
Godiya nake ran sarki.
Allah ya
Allah ya taimaki sarki. Allah ya rufa asiri. Allah ya masa tura.
Salati 10 ala nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai a karanta lilafi kafa 9. Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya kare dukkan sharri.
Amin. Amin.
Fatiha da ayatul kursiyu, yanda kuka same mu lafiya, Allah mai da ku lafiya.
Amin. Amin.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Amin. Amin.
Alhamdulillah. Allah kai su gida lafiya. Allah kai su gida. Amin.
Allah ya saka da Muna godiya.
Allah ya saka Allah ya taimake
Muna godiya. Muna godiya.
Alhamdulillah.
Muna godiya. Amin.
Allah kai ku lafiya.
Amin ya rabbi alamin.
Allah kai ku lafiya.
Amin amin.
Kuma ina dai sake da sarki ayi mun gaisuwa.
In Allah da zai.
Ayi mun gaisuwa.
Allah da
Yarima ayi mun gaisuwa. Wajen sarki ayi mun gaisuwa. Mahmud waziri ayi mun gaisuwa. Ayi mun gaisuwa. Ayi mun gaisuwa. Alhamdulillah.
Mun gode.
Ai barka da taka muku ko a mu da dan taka. Eh, mu da dan taka. Bismillah, bismillah. Bismillah. Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ne? Innahu ala rajaihi laqadir.
Allah
Na gajiya. Lafiya lau. Madalla.
Allah ƙara kiyaye gaba.
Amin da albarka.
Allah ƙara kiyaye Allah ƙara kiyaye.
Amin amin. Amin amin.
Allah ƙara kiyaye.
Ai wato malam, duk mutumin da aka kai shi gidan maza an gama cutarsa. Amma haka abin yake, an ce wa man qadara Allahu haka kadari, ko ba gaskiya ba?
Ai ni abin ya ban mamaki, nace ya za a yi kamar yallaɓai a ce za a kai shi wannan wuri. Sai tunani na je inda mai ɗakin ya nace yallaɓai wai shi ne. Sai nace to kuma amma yallaɓai a gafarce mu, gafarce na san shari'a kuma ba wanda ya wuce.
To ka san an ce wata shari'a sai lahira, ko ba gaskiya ba?
Haka yake yallaɓai. Haka yake yallaɓai.
Allah ya ba mu cika da imani.
Yallaɓai zan koma.
To na gode.
Allah ya ƙara kiyaye.
Na gode.
Allah huta Huta gajiya.
Na gode madalla. A ga da iyali.
Allah huta gajiya yallaɓai.
A ga da iyali.
Huta gajiya yallaɓai.
Ayyo Allah, to bari shi ciki kuma. Assalamu alaikum.
Allah ke.
Wa alaikum salam. A'a. Kai, sarkin fada. Kai yanzu ka tashi daga hakimi ka zama sarkin fada.
Allah sarki.
Lafiya lau, ina gajiya. Madalla.
Ai jiya ban bacci ba. A'a.
Ai bacci ba zai yi ba.
Allah ya.
Wato bismillahir rahmanir rahim. Jiya bayan ina zaune sai suka ce an aiko wai an sallame ni.
Eh.
To na ce dama an ce kuma ya farko yana da ƙarshe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai wuta waziri daban a kiyama.
Tun da na shiga kurkukun nan, kaga wannan ba da aiki sai jan wannan.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Amma magana wutar waziri ai tun daga duniya zai fara ganin ta. Hadimi, me aka yi waziri? Me aka yi waziri?
Allah ya taimake.
Duk wazirin duniya sai manyan auliya Allah ake baiwa. Tsautsayi ya sa mu aka ɗebo mana wannan gayyan na uwaki. Bayan ya gama yawon dandi, ya koko ci koko, ya zama gwangwani ya mokaɗe kaf kurmin nan ba inda bai sa kafarsa ba.
Allah.
Aka ɗebo mana ga yatsi aka bashi waziri. To tsakaninmu da waziri li'ilahu Quraish. Kai tsakaninmu da waziri Allahumma tafatsinini ni. Duk mutumin da ya cuto da mu miyar ma bai sha ba.
Wallahi bai sha ba.
Me aka yi waziri?
Ai Allah Allah ya taimake ka.
Hadimi.
Ni nan ai lokacin da kake wallahi tallahi. Kai ai ka sa mu gode wa Malam ya Musa.
Allah ya ji kan mahaifinsa da gafara.
A gode wa Malam ya Musa.
Na ji komai irin ƙoƙarin da kai.
Wallahi.
Na ji komai. Amma ka gane?
Allah ya taimake.
Wanda duk ya mana kan kara, in Allah da zai yi wannan ita.
Gaskiya ne.
Ai duk mutumin da bai sharan masallaci ba, to sai ya tarin fa kasuwa. Ka fahimta?
Wannan shine gaskiya.
Ubangiji Allah ya ba mu rai da lafiya.
Ai an gama.
An raba ni da mukami na.
A'a, ai ni ba na son je in ce mu muna nan wallahi ba wanda ya sai gaji wannan abun da ake ciki wallahi. Ai mu baka sani. Allah ya taimake ka wallahi muna nan akan bakanmu. Duk wanda yake zai ja da wannan matsayi naka wallahi kowa yake mai rigima da shi wallahi. Me aka waziri?
Yanzu aka bani bindiga duk kun tsaya muku ji kuna wani shirman banza shirman wuce. Ku hanzarta ku sauri mu daura. Ran sarki ya riga ya tashi ƙwarai da gaske, hankalin ya tashi. Hanzarta mu da wasu mai. Me kan kai ba. Da sauri ka gyara mu ne. Ka san dan sarki guda ta wannan hankalin sarki wallahi bai taba tashi ba. Ba za ku ja mun tsaya ba wallahi. Ku zani ku shirya mana. Da maza maza maza. An riga an yi bindiga kuna can da zuwa mun tsaya muna wani shirman wuce. Ku zo ku hanzarta ku daura da sanada. Ina ma ga yaƙi yake. Jarmai. Ina ta yaki. To me yake yi?
Gyara muke yi.
Maza ya daura mana su so. Hankalin sarki na ga muku bayani.
Dole kai.
Ya baki ba. Kwarai da gaske an buga bindiga kuma. Ku hanzarta.
Ban taɓa ganin wato bakin ran sarki ba irin wannan karan billahi da zuwa. Wallahi saboda wato ina tabbatar muku idan mun je sai mun taro a garin nan. Mun yi dugu dugu.
Allah ya taimake ni. Gaba da ta cika muna shirin tafiya. Allah ya taimake ni.
Ina za ku je ne?
An ce mana an kama Yarima. Suna ta da shi da Mamuda tsare. Hankalin sarki ya tashi. Ga ƙofar fada ta cika an sani dama yanzu nake gaya su jarumai su maga yaƙi dama za mu tafi da ai yanzu sai mu ƙara
wannan sarki da kasa. Ai buƙatar maji an sallah. Mu ai tafiya ta mana daidai. Alhamdulillah, amma yanzu mu ƙara samu mai martaba dan a kwance magana yaƙi. Ai akwai bayani.
To alhamdulillah magana haka. Alhamdulillah. Kun ji kyakkyawan labari da ya zo mana kuma jarumai ai sai mu ƙara fada. Sai mu ƙara ƙofar fada. Ai alhamdulillah.
Faɗuwa ta zo daidai da zama. Shikenan ma ai.
Abin da ya sa na aika na ce ka zo, ina neman ka. Ka ga dai duk abubuwan da kake yi ban taɓa magana a kai ba. Sai dai in kira abokinka Mahmud mu yi magana da shi. To tura ta kai bango, ta shiga wani hali. A ce kamar kai kana ɗan sarki, a ce ga ka an kulle ka. Kai tunani da kyau. A ce duk 'ya'yan sarakuna ga su nan daban-daban da suke zuwa wurin mahaifinka, ga 'ya'yansu nan duk ba su yi maka ba, sai ka tafi wani dajin Allah ka wahala, ka wahalar da mutane har ka zo ka shiga wani hali. Ka dubi yadda kake. To ni na fi son yanzu a ce ka nemi wata, ya fi sauƙi. Domin ko duk 'yar da kake so ka zo ka faɗa ga dangi nan, ga a cikin gidan nan ma ga 'yan mata nan. Ba sai ka tafi nisan wani gu ka wahala ka wahalar da wasu ba. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka nema abokinka Mahmud, ku je ku yi shawara, ko a yaran gidan nan ko a 'ya'yan sarakai, ka nemi wacce kake so a zo a gaya min, in gaya wa mahaifinka.
Amma wannan wahala ai ta isa.
To, Gwaggo, kin san shi al'amarin aure ƙaddara ne, kuma nufin Allah ne.
Me za ka gaya ma zancen aure kaddara ne? Ai duk ma abin da ake yi a duniya Allah ya halicce shi kaddara ne. Amma ya za a yi kai kana cikin wuya ka sa mutane a wuya, kuma wuyar daga ƙarshe mu ne za mu shige ta. Tunda yanzu gashi har an kai ka ga kullewa. Na yi rashin lafiya akan wannan zancen auren. Ita ko 'yar sarkin ina ce wannan yarinya? Da duk ta tsole maka ido ba 'yar da kake gani sai ita. Ne magana haka buɗe baki ka ce aure kaddara ne, to bari babanka ya shigo gidan. In gaya masa ga abin da kake ciki. Wato ni da ina nan na saki baki, kai duk kayi nisa ma ka yanzu harkokin gabanka da kasa ba ka ma waiwaye ba ka jin kira. To tashi ka bani guri, na ji abin da kake. Je ka.
Na barki lafiya, Gwaggo.
A'a, kai ka ji yaro. Ashe ni duk a'a, ashe ni duk zancen da nake yi kwata-kwata yaro ya riga ya yi nisa. Wato wai aure ƙaddara ne, shi zai gaya min ma aure ƙaddara ne.
Muna miƙa godiya ga dubban jama'a masu sha'awa da sayan shirye-shiryen wasanninmu da kuma masu aiko mana da wasiƙu na yabo da na shawarwari. Don haka muke roƙonku da ku taimaka wajen kawo mana rahotannin sunaye da adireshin dukkan kantunan da ke sayar da irin kasa-kasanmu a ko'ina cikin ƙasar nan da sauran ƙasashe, domin mu tantance su wane ne ke sayarwa ba bisa izininmu ba da nufin kai su gaban hukuma. Ku tuna fa, da gudunmuwarku ne al'adunmu za su bunƙasa a duniya.
Ai ba daɗi. Ba daɗi wallahi. Allah so wallahi. Wallahi.
Malam, ina yini?
A lafiya lau ne.
Ina gajiya?
Lafiya.
Ina gajiya. Ina yini?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya lau. Na gajiya. Yalla bai, wannan kadde Farida ce.
Ya kace, ka ce Farida
Ta girma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yalla bai, girman ƴa mace ba wuya.
To ai da mun yanzu ka san yadda yaran su. Yanzu ne inda ka san jan su ake haka suke.
To yalla bai, ba ta da manemi ne?
A yanzu yara da dama suna zuwa wajen, amma ka san ba zuwa zance shine nema ba. Kowa dai ya zo ya yi nasa ya tafi, ya zo ya yi nasa ya tafi, amma babu wani tartibi guda ɗaya.
A kai.
Babu wani tartibi yanzu da yi.
To yalla bai, ina ganin tunda shi ma ita ma wannan ta babbar gida ce, me zai hana a haɗa su da Yarima? Ha?
To ai ka san yin.
Gaishe ka sarkin dogarai. Gaishe ka sarkin dogarai. Gaishe ka shamaki. Gaishe ka ɗan gaishe ka ɗan gyara.
Allah ya
Ladab kawai.
Ina umartar ku
Sanar da ku.
Da sanar da ku.
Kun sani da cewar.
Kun sani da cewar.
Yaronmu.
Yaronmu Yarima.
Kun sani da cewar.
Kun sani da cewar.
Wancan gari da yake neman aure.
Wancan gari da yake neman aure.
Sun ce za su aiko mana.
Sun ce za su aiko mana.
Amma gashi har yanzu.
Amma gashi har yanzu.
Su aiko mana ba.
Ba su aiko ba.
Sabili da haka.
Sabili da haka.
Ina so in sanar da ku.
Sarki yana so ya sanar da ku.
Ku nemo wa yaron nan.
Ku nemo wa yaron nan.
Yarinyar da zai aura.
Yarinyar da zai aura.
Ko da a cikin sarakunan da suke ƙasar nan kusa da mu.
Ko da a cikin sarakunan nan da suke kusa da mu.
Ko 'ya'yan hakimai.
Ko 'ya'yan hakimai.
Ɗaya daga ciki.
Ɗaya daga ciki.
A nemo masa.
A nemo masa.
Ka san wata yarinya wai ta Farida ya Shamaki? A nan wajen Shamaki ta girma. Yar aminin Shamaki ce, a wajen Shamaki ta girma. A gidan eh, kamar 'yar ma take yanzu. Ka san ta? Ni ma dai wato ban san ta ba. Amma dai bayanin na fara yi daga cikin gida, kuma ina kashe Fulani ma ta shiga maganar ita. A taƙaice dai abin da ake nufi shine ita wannan yarinya Farida ita ake so a haɗa ku aure.
Haba mana. Mene?
Ake so a haɗa ku aure.
Da.
Da ita Farida ɗin.
Bargin biya?
To ai sai a bargin biya. Ka san dalili ne? Su abin da suke bayani akai shine, a kaga tunda muka baro garin nan na su Gimbiya har ya zuwa yanzu ba wani aiki da ka san da mun rabu da su cewa za su yi wannan aikin. Na cewa abin da ya kama za su aiko. Shiru shiru tun da aka gani shine cikin gida suka fara surutun cewa to mai yiwuwa ma ko karanta dama suka shirya yi, sun samu ne kawai mu je mu sha wahala a banza. Saboda haka a ƙarshe dai aka fara sun cewa to ya kamata ma a samu ta gida a aura ma. To shine na ji nan wajen Fulani an ji an fara zancen cewa ita wannan Farida ɗin ita ake so za a haɗa ku.
Kai, bari in gaya ma. Zancen wai garin su Gimbiya ba su aiko ba, wannan kada ma a ɗaga ta. Jiki da jini? Komai ya iya faruwa, amma ni da ita tare da kai an tabbatar mana. To kuma me zan ji wani ɗan? Maganan wata wai ita Farida babu ita babu dalilinta, ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Baka da yamma. Na gaji. Alhamdulillah. Ya haƙuri. Ya jama'a. Allah ya taimaka. Ya makaranta kuma. Madalla. Masha Allah. Allah ya gafarta malam. Ai wato na zo ne in godiya. Sarkin fada ya mun bayanin duk irin ƙoƙarin da aka yi wajen fito da ni daga wannan mummunan ƙangi. Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Allah ji kan malam. Allah ji kan malam.
Babu komai.
Kuma abubuwa ne dai suka faru. Shi kullum rayuwa kamar da malam kuke gaya mana ba ta yiwa mutum ba tare da yana samun haɗura a cikinta ba. Sai dai kullum Allah Ubangiji ya sa irin wa'annan abubuwa su zama kafara.
To ai kanya, ai wannan abu da na yi maka.
Na'am.
Ai yi wa kai ne.
Wannan haka yake.
Kuma kamar yadda nake faɗi, shi kansa ya zo nan ai masa bayani. A wannan gida mun daɗe. Kuma tsakanina da mahaifinka ai sai godiya.
Haka ne.
Abin da na yi ma ɗan da na haifa ai shi zan maka. Kuma wannan abu Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin, amin.
Kuma a dinga kula da abin da zai faru nan gaba. Eh, a dinga kiyayewa. A Hausawa suna cewa tuntuɓe da ɗan gushi.
Wannan haka yake.
Wani abin sai ka sha wahala sai ka ƙara kula a kansa.
Haka ne. Haka ne.
Ai an fahimta.
Haka ne.
To wannan abu da ya faru, ɗauka maƙaddari ne, Allah ya kiyaye gaba.
Bijahi Rasulullahi.
Yawwa, Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
To a dinga kula.
Amin. Dama shi wani lokaci al'amari ne ya zama wato in ya zama da ƙiyayya a ciki to kuma yana iya faruwa. Kuma duk irin wayannan abubuwa da suka faru, shi dai mai martaba sarki da ya tafi ya ban mun riƙon wannan gari. To Na zo sai na ga yarinyar nan tana nema ta je ta yi abin kunya. Domin ina 'yar sarki, ina ɗauko yara da ba a san daga inda suke ba. Rashin sanin, ko kuma in ce ƙuruciya irin ta yarinya da rashin sanin girmanta, duk shi ya jawo irin waɗannan abubuwa.
To ai sai dai ƙuruciyar.
Sai ƙuruciya.
Wannan haka yake.
Kuma wani abu har cikin gida ɗakin ta ta malam.
Inna lillahi wa inna
Wannan ai haramun ne.
Inna lillahi.
To na ce ba za a yi a zamani na ba, domin idan sarki ya dawo ya ji an ce ga wani abu ya bulla abin da bai taɓa faruwa ba a gidan mulkin nan, ka gani za a zarga. Su waziri, ka duba duk sanin Allah waziri da faɗa da yake ashe na baki ne. Albillahi bin Rashidi bin waye bin waye, ashe duk zance ne. Shi ne je suka haɗa kai da yara, wani abu aka bashi, so yake sarki ya mutu da baƙin ciki ya sarauta, domin ba shi da babban ɗa namiji.
To Yarima, shi ne nake cewa yanzu in ta fito ya me za ka ce ne?
A ban da me ko zan ce? Ai illa an ce in zo in ganta. Da Fulani ta ce eh lalle, to ba na son ba ta mata rai. To zan zo in ganta. Gani kuma da ba wani wani. Kai ka san inda zan je in gani. Amma na kawai kallo zan yi. Amma ka san akwai bambanci gani da kallo. Kawai abin da zai kenan.
Inda kike sun yi wannan abin. A sandar na kwana. Lafiya ƙalau. Sannu Malama Farida. Ai ga Yariman nan.
Sannu da zuwa.
Sannu da fitowa. Ya gida lafiya? Ya ayyuka?
Ya gida.
To Malama Farida, daman akwai wata magana ne da aka yi wanda a cikin gida Fulani ta turo ce a zo domin ku gaisa da Yarima kuma shi ma ya gaishe ki.
Na yi farin ciki da zuwan ku, ko da yake shi bai magana ba.
To ai zai maganci ne ai, tunda da yake ga mutum har ya taka kafa da kafa ya zo, ai kin san magana ma ba za ta gagara ba.
Ai wannan ba wani abu ne. Na riga ya yi bayani, ai ya riga ya san ko me ke tafi da ni.
Gaskiya ne.
Mun zo ne kawai don dai a gaisa, an ce a cikin gida kike, to ni ana ta bayani ban san ko wace ce ba, to yau dai ya kamata in zo in ga wace ce Farida ɗin nan.
Na gode kuma wallahi na yi farin ciki da zuwa.
Allah ya taimaki sarki. Gaishe ka makaman
Gaishe ka
Gyara tun Da kyau alheri.
da kyau alheri.
Gyara tun.
Gyara.
Allah ya taimaki sarki. Gyara tun.
Kawai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Takarda daga Sarki Nasir, sarkin sarakunan birnin Yaƙut, zuwa ga Sarki Zaharaddin na birnin Duwari. Bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Dalilin wannan takarda, ni Wambai tare da 'yan majalisar sarki na rubuto wannan takarda kamar yadda labari ta hannun muƙaddas cewa duk abubuwan da suka faru sun faru ne bisa kuskure. Kuma shi wanda ya aikata wannan kuskure wani wakili ne na sarki wanda sarki ya ba shi riƙon gari saboda tafiyarsa da ya yi zuwa aikin Maka. Bayan ya dawo ya samu labarin abin da ya faru, sarki ya hukunta mai laifi kamar yadda ya kamata. To, kamar yadda muƙaddas ya zo maka da labari cewar ɗanmu Yarima an ba shi ‘yar sarki wato Gimbiya Fatima. Kasancewar a halin yanzu mai martaba sarki ba shi da lafiya, kuma bisa al'adar wannan ƙasa tamu, ‘ya'yan sarakunan wannan ƙasa tamu ana ba da sadakinsu ne da nuna shaja'antaka ko bardantaka. Saboda haka kamar yadda na yi bayani a baya cewa sarki ba shi da lafiya, to mu 'yan majalisar sarki mun yanke cewa sadakin Gimbiya Fatima shine Yarima ya kawo maganin da zai warkar da sarki. Wannan shine sadakinsa. Saboda haka in sarki ya yarda,
To ya turo Yarima zuwa wannan birni namu don ƙara masa bayani. A huta lafiya, Allah ya taimaki sarki. Ni ne Wambai Saifullahi na birnin Yaƙut.
Na bar ku ku yanke wannan shawara da kanku.
Allah ya taimaki sarki.
Gyara tun alher.
Allah ya taimake ka. Ai wata sabuwa.
Wai in je in caca sai wasu guna. Wayo Allah na kuli ya laita ni kadamtu li hayati. Ya aka yi?
Allah ya taimake ka. Abin da yake faruwa. Wani labari da samu a nan majalisa.
Majalisar sarki.
Eh.
Haka.
Ka san sarki abin ya yi tsamari.
Jikin nasa?
Jiki ya yi tsamari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wallahi abin da ya faru yanzu shine akwai shawarwari da aka yanke guda biyu.
Na'am.
Yaran nan.
Na'am.
Masu neman wanda aka abin da na gimbiya.
To gayya da suka zo daga can wata ƙasa?
Yaran nan ba?
Eh.
To abin da aka yanke shine cewar tunda sarki ya yanke ya ba su gimbiya.
Haka ne.
Amma fa bata bayu ba domin sai sun samo sadaki, sadakin nan kuma an ce idan sun samu maganin da sarki ya samu ya sha ya samu lafiya. Ko bayan wannan ko a cikin gari ma an faɗa an sanarwa wanda duk ya samu wannan magani sarki ya sha ya samu lafiya to akwai kyauta ta musamman wanda ni ban san inda ma ce to idan zo sanar da kai Allah ya taimake ka. Ka ji halin da ake ciki.
Haka ne. To yanzu dai magana shine su 'yan majalisa wanda ya samo wa sarki magani ko? Ko ba shine magana ba ya samu
shine magana Allah ya taimake ka.
To in Allah da mu ne magani. Za mu samu wa sarki magani. Su kuma waɗannan yara da aka aika ina yaro ina samun magani. Ina yaro ina samo magani.
Ai shine ni ma abin da nake gani.
Abin da nake so a fahimta kuskuren da aka yi tun farko shi kansa mai martaba sarki sun ma shigo shigo ba zurfi. Sun ma shigo shigo ba zurfi. Menene shigo shigo ba zurfi? Duk ɗan arziki, ɗan halak. A'a tsakanin dangin musamman wanda aka ce ɗan sarauta. Tsakanin danginsa can zai kewaya ya samu ya aure. Ko ba gaskiya ba?
Allah
ya ƙyale ma ƙasar mu harkar mu. Amma ka baro garinku, ɓarawo ne kai, maye ne kai, wace ga ya ce ka zo an baka ɗan sarki. Kuma yanzu an ce zai samu ina zai samu magani. To mu ne magani, hadimi. In Allah ya da duk dabarar da za mu.
Ai haka nake so in ji. Allah ya taimake ku.
To kullum ni dama ka fuskanta magana ta shine da haihuwar yuyuyu gwara ɗa ɗaya kwakwara. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Da a je a ɗebo mana gayyan na uwaki gara mu na gidan tunda mun riga mun gaji abin nan gaba da baya. Ko ba haka ba? To magani in Allah da za a samu wa sarki magani duk inda za mu shiga a duniyar nan za a samu.
Kuma wallahi ni na fi son ma ka karɓa. A har kujerar waziri a karɓa wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kai nake ɗan jira.
Washi Allah na. Ina ka shiga ne tun ranar nake neman ka.
Ya wato bakin kasuwa na je wajen 'yan zankwaya ɗin na ji ana wani bayani zan gani. Shi ne na je amma na dawo.
Dan sarki a kasuwa.
To ai ka in ba haka ba ka sai da za ka mulki talakawan ba.
Amma kuma ai sukan ma kyauta in ka je.
A yau ne ba ai ba.
A sha ne dai.
Duk wannan kana ji? Gaskiya a kusa yin halin.
To, ya aka yi.
Kai.
Faridan ta abu ne?
Mahmud, nakan gaya maka cewa dangantaka ta da kai ba ta irin wannan bayani ba.
Ai tambaya ce.
To wannan tambaya ka wace ce ita?
Shikenan ci gaba. Gaskiya ta halinta ya aka yi.
Mahmud, maganar wai ta wai ita Farida a ajiye shi ba abu ta babu sita. Abinda nake so ka yi yanzu shine ni dai na ga wannan take-take da ake yi ta neman raba da gimbiya. To na yanke hukuncin cewa ni daga yau in Allah ya so ya yarda zan tattara inawa inawa da ni kuma da kai ba wai in tafi ni kaɗai ba da kai za mu bar garin za mu tafi.
Ina?
Inda gimbiya take.
Can birni ya kutu?
In Allah ya so ya yarda.
Na ma baka dariya.
To yanzu Yarima, ka ce mu gudu mu bar gari, kai da ake cewa ga biki za a yi ma, watakila ma a haɗa ma da sarauta, to kuma me mutane za su ci?
Biki da sarauta a garin nan a dakatar sai gimbiya ta zo sannan a yi.
Eh to, amma dai abin da nake so dai ka fahimta shine, na farko dai in yanzu muka tafi, na tabbatar kaga babu sanin mai martaba, kuma haka da dukkan ragowar jama'a babu wanda ya shina. Kuma can in mun je bamu san me za mu tarar ba, tun da kasancewar maganar saƙo da ta zo. To amma fa fi sabilillahi komawa garin nan, irin ka duba irin baƙar wahalar da muka sha fa.
To ba mai nasara ba?
Ga harbin maciji, ga an yi nasara to, amma a yanka kula waccan tafiyar ma muna da waɗanda suke taimaka mana. Yanzu fa ni da kai kawai za mu tafi.
To mun san hanya, kuma me za mu jira?
To Allah ya kiyaye, Allah ya kai mu. Yanzu wajen yaushe kake ji?
Ai yau da asuba. Kawai.
Gobe da asuba ne.
Ka bari asuba fari na yi. Da kuma sai mu. Ba wani wanda ya gani balle ya ba da shaida. Kawai ka ta haɗa kayanka kamun lokacin. Ni nawa a haɗe suke tafi.
Wani haɗa kaya, sai dai kawai je ɗan abin da ya ɗauka dai, sai in zo nan in kwana, in so da safe, tunda ni da asuba na fito ai dole za a gani. Ai da kanan mu fice, amma in ce ko ba wanda ya shina.
Daga ni sai kai sai Allah.
Allah ya nuna mana.
An zo lafiya?
A lafiya ƙalau.
To madalla, madalla.
Kuna nan lafiya?
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla. Sanin ku da za. Sanin ku da za. Dama an riga an ji saƙonmu. Ba a ɗaukar 'yar sarki a bayar aure sai mutum ya yi wata bajinta tun tale-tale. Dama al'adar wannan ƙasa kenan. Sai ka yi wata bajinta, an tabbatar da namiji ne kai. To sannan a ɗauki 'yar sarki a ba mutum aure. Shi ne ƙa'idan mu dama ana. Yanzu abin da ake ciki, sarki ba da lafiya.
Mun samu labari.
Alhamdulillah.
Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin. Amin, amin. Saboda haka abin da muke buƙata, a samu magani wanda za a baiwa sarki ya sha ya samu lafiya. Shi ne sadaki na wannan 'yar sarki Gimbiya. Shi ne sadaki. To mu a yanzu wannan shi ne bajintanmu. A kama mana magani a ba sarki, Allah ba shi lafiya. Alhamdulillah. Shi kenan, sadaki kenan.
Allah ya taimake ka.
Alhamdulillah.
Dama wannan shine abin da yake tafe da mu, domin mun samu labari kamar yadda aka tura ainihin sako da kanan.
Eh, ƙwarai.
Kuma insha Allahu kamar yadda kai mana bayani, wannan magani a duk inda yake a faɗin duniyar nan inda akwai shi.
Alhamdulillah.
Insha Allahu za mu nuna cewa mu ma 'ya'yan jarumai ne.
Allah ya ƙara miki. Ranki daɗe.
Na lafiya?
Ranki daɗe, ɗan iya murabus ne suka zo suna so su ganki.
Haba Hajiya, yanzu ni kina ganin halin da nake ciki na game da mai martaba sarki ransa ya daɗe na wannan tsananin rashin lafiya tasa, har a kama wani zance na ɗan iya murabus. Ɗan iya murabus ɗin menene?
To ranki daɗe.
Wani irin ɗan iya murabus?
Ranki daɗe, ai ahuwa za a yi masa. Ki duba ki ga irin halin da ya shiga ranki daɗe. An tuɓe shi. Ranki daɗe, ai haƙuri za ki yi. Ya riga ya shiga irin waɗannan wahalhalu.
Kina kwa da labarin abin da ɗan iya murabus ya yi?
Ina da labari man ƙwarai. Ahuwa dai zaki masa ranki daɗe, tun da gashi ya taho a bashi ya shigo.
Babu komai, ai sai su shigo.
To ranki daɗe, za a kira.
Salamu alaikum. Allah ya taimake.
Allah ya taimake.
Allah ya taimake ki. Ayyo Allah. Barkanmu da yamma.
Muna lafiya.
Lafiya kalau. Ina gajiya, barka da Ina gajiya.
Barka da Muna lafiya.
Alhamdulillah. Madalla.
Muna lafiya.
Lafiya kalau. Ashe mai martaba sarki ne bai ji daɗi ba.
Ashe ka samu labari.
Wallahi Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ta shika faɗinsa.
An iya murabus.
Wato na ji abin nan ya da ƙirji na ƙwarai. Kuma shi cuta an ce ba mutuwa ba ce.
Gaskiya.
Ubangiji Allah ta shika faɗinsa.
Amin amin.
Akwai hanzari ba gudu ba. Ainihin akwai wani gari da na sani mai ɗan nisa. Garin nan ana kiransa birnin Gwanda. Allah ya sanar da mutanen wannan ƙasa ilimin magunguna iri daban-daban. To shi ne nake so in yi wani karambani, nake nemi izini wajen mai martaba biya, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
In kewaya in je saniya Allah babu ya Allah a samu in an dace an samu magani in kawo mai martaba sarki, domin an ce wanda duk ya samo magani ga mai martaba ya sha ya warke, to akwai gwagwabar kyauta, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To shine nake so in wannan kar a ce na je kuma wata magana ta sake biyo ba, dan su waziri suna nan fa a makalkale, domin ka je ka kera allura na kera magarma.
Mutsiyata ba.
Shine nake neman izini, Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake. A yanda su ji su waziri suna nan masifa ba ta karewa matsiyata.
Wato abin da nake so da kai ɗan iya murabus.
Allah ya taimake ki.
Ni yanzu abin da zan iya cewa akan wannan magana da ka zo ka gaya min ta
Na'am. Jikin sarki ba?
martaba sarki.
Eh, haka ne.
Allah ya bashi lafiya.
Wato yanzu ni ba kai ba ma ɗan iya murabus. Duk wanda aka samu ya kawo wannan makarin magani na babana mai martaba sarki, to ai shi ne gwani a gurina, ko?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da za mu ce maka a nan sai mu ce Allah Ubangiji ya taimake ka ya kuma ba ku sa'ar tafiya neman wannan magani.
Haka ne.
Allah ya
Abin da zan iya cewa kenan.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin.
To ko da yake kafin in tafi, shi a sha'anin cuta kamar da aka ce ba mutuwa ba ce, ko ba haka ba sarkin fada?
Gaskiya ne.
Cuta ba mutuwa ba ce. Idan Ubangiji ya tashi kafaɗin mai martaba sarki, alhamdulillah, haka muke fata.
Abin da muke nema ke.
Idan kuwa an samu wata mushkila ta Ubangiji ta kasance, domin tana kan kowa, tunda an ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ya fasan ke zaki sarauta. Mai martaba sarki ba shi da wani magaji, ba da wani babban ɗasiti. Domin duk masu rurutan da waziri yake yi duk akan wannan ne.
Kuma wallahi bai isa ba.
To idan Ubangiji ya karɓi ran mai martaba sarki, sai mu ce Allah ya ji kanshi, mu kuma wa rahamna ba'dahu. Amma fa in ya rasu, ki san cewa ke za ki sarauta. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Ɗan iya murabus.
Allah taimake ki. Dariya ma na baki?
Ya kake yin abubuwa kamar ƙaramin yaro, haba ɗan iya murabus. Ka taɓa jin yadda aka ce maka mace ta yi sarki?
Kai, an ce yaro masaman mutum. Allah ya taimaki gimbiya, mai iza kike wannan zance. Shin ba ki da labarin manya-manyan mata a duniya ne? Ba ki da labarin tarihin Amiyanin sarauniyar Zazzau da irin su Bilkisu mai gadon zinare? Na rantse da huwallahu lazi, idan Bilkisu mai gadon zinare ta taho rugugugu inda ka san hadari haka take tafi. Duk mazan da suke kwana da dalailin hairati ɗin nan da manyan sarakunan duniya waɗanda suke yawo akan hauren giwa sai sun miƙe tsaye. Kuma ki ce ba za ki mulkin duniya ba? Za ki mulkin duniya, mata suna mulki, Allah ya taimake ki. Kin fahimta? To Ubangiji Allah ya taimake ki, ya taimaki masu ƙaunarki. Sarauta wato Ubangiji shi ke ba da mulki ga wanda iso, Ya saukar da wanda ya so. Ko ba haka ba? Qul Allahumma malikal mulki tutul mulk. Ko ba haka malai ce ba?
Wannan haka shine magana.
Ubangiji Allah ya taimake ki, mun baki lafiya. Allah ya biyo sarki lafiya. To Allah ya taimake ki. Eh, Allah ya taimake ki. Kuma batun ainihin kujera, ba kujera nake bata, rawani na dai ya kamata dai in Ubangiji Allah ya sa mai martaba sarki ya tashi na kawo magani an samu lafiya, sai mu alƙawarin kuma rawani na, ko ba gaskiya ba?
Mu karɓi waziri ba, Allah ya taimake
Eh, eh, ko ba gaskiya ba?
Ai dan iya murabus,
Na'am.
ba rawaninka ba, idan da abin da ya fi rawaninka, in har za ka kawo wannan magani da mai martaba sarki zai samu sauƙi, ƙasarsa ma ta samu sauƙi, domin idan mai martaba sarki ya samu sauƙi, ƙasa ma ta samu sauƙi da sauran talakawa.
Wannan haka yake. Haƙo.
Allah ya taimake ki.
To saboda haka kai ma ka koma ɗan iyanka.
Alhamdulillah.
Gimbiya, mun samu saƙo cewa mai martaba ba shi da lafiya. Kuma mun biyo ta wajen waziri shi ma ya jaddada mana. Don haka muka zo gare ki mu jajanta miki wannan rashin lafiya na mai martaba. Don haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa sarki lafiya, mu kuma ya ƙara mana baki ɗaya.
Amin. Amin.
Amin ya rabbi Yarima.
Don haka nake so na tabbatar miki da magana neman magani da miji ake bayani, mu ko in ce ni da Mahmud mun yi shiri ko ina wannan magani yake, in dai a cikin duniyar nan ne, to in Allah ya so ya yarda sai mun kawo wa mai martaba ya sha ya warke.
Allah ya yarda Yarima.
Amin, amin.
Yarda Allah ta fita komai. Allah ya taimaka mana.
To annan dai.
Amma a nan abin da zan ci, ina da wata shawara da zan baka.
To.
Ita tafiya fita ce za ku fita, za kuma a nufi hanya ta daji. Ko ba gaskiya ba?
Ina jin ki.
Saboda haka ya kamata a ce kun tafi da wa'yansu bayi wa'yanda za su kare lafiyoyinku da shauran abubuwan da kuka tafi da shi. Saboda haka nake son zan baka a cikin hadimaina guda biyu wa'yanda za su kare min lafiyarka da ta Mahmud. Ko ba gaskiya ba?
Ina jin ki.
To, ni ina da labarin wani gari. Garin nan tun zamanin kakannin kakannina nake da labarinsa. Wannan gari shine ainihin inda za a samu makarin wannan magani na mai martaba.
Jama'a, ga wani rumbun dukiya a nan arewacin filin Shahuci, wato gidan Umma Bayero cikin Kanon Dabo. Garzayo kai kayan alatu iri daban-daban, ka barje, ka ɓarje, ka gwangwaje a kan farashi mai rahusa. Duba dama da hauni, ka ga dukiya tsagwaranta, rashin jini rashin tsagawa. Ko ba faɗa ba, kantin Alhaji Auwalu Enterprises ya tsere sa'a. In ka iso ana maka lale, in za ka tafi a rako ka hammar raba, ka waiga ga kayan shafe-shafe da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Ka juya ka ga leshi da shadda da bowal da joji na mata tamkar wani kamfanin masaka. Haka kuma akwai mu da agogunan bango da kayayyakin gwanagwanai kwantsam, abin sai wanda ya gani. Alhaji Awal Enterprises na Alhaji Idris Yaro mai hadarin naira da haihuwar yuyuyu ga raɗa ɗaya tilo.
Ranki ya daɗe Fulani, Allah taimaki Fulani, Allah ya ba sarki lafiya. Ai ranki ya daɗe, jiya na yi tsayuwar dare, na kwana jiya ina aiki, na duba na gani sarki fa kai abinda sarkin aljanu ya gaya min, domin jiya shi na kirawo Ban ma kira fa 'ya'yan ba, ban kira kuma ƙannensa ba. Saboda kin ga rashin lafiyar sarki ta yi tsanani. Shi yasa sai na kirawo shi kansa sarkin. Tunda abin babba sai babba. Na ce yaya ake ciki da wannan rashin lafiya? Allah ya baki nasara. Sarki fa sarkin aljanu ya gaya min cewa sai an raba Gimbiya da Yarima. Abin da suka gaya min kenan. Idan ko ba haka ba, Allah ya baki nasara. To fa sun ce su ba ruwansu a cikin wannan al'amari.
To ke kin ji fa Gimbiya Fatima. Saboda haka sai ki shiga taitayinki. Wannan barahaza tun na tashi na gansu tare da mahaifiyata. Saboda haka ba su taɓa yi min ƙarya ba, duk abin da take gaya min ba kuma za ta yi min ƙarya ba, gaskiya ne abin da ta faɗa. Saboda haka sai ki shiga taitayinki.
Barka da hanya ne.
Sannu salamu.
Ha? Yarima.
Malam Badamasi.
Daga na kuke haka?
Assalamu alaikum. Barka da rana.
Barka sauka. Barka
Barka.
Malam Badamasi. Ina gajiya?
Kuna hanya haka?
Kuna lafiya?
Barka da rana. Assalamu alaikum. Na gajiya. Muna lafiya. An yi ni kalau. Alhamdulillah.
Daga ina Daga ina kuke haka ma Malam Yarima?
Ya zufa.
Wallahi
Allah ya zaba ni mai. Daga ina kuke haka a cikin wannan kurmin daji? Wannan daji mara kyau. In ba mu ba ake shiga wannan daji. Mu ma dalilin saboda neman abin dajin wanda muke neman fatu a hannun su ba dajin nan. Dajin nan duk wannan ganshi a ciki sai dai mai ba mai kama naman dawa mu kuma mu biyo sawun su ba dare ba rana mu nema mu siya.
Ta Malam Badamasi. Ai komi hali yake.
Gaskiya gaskiya. In ba hali ke ba za a ganda ba ni ba.
Akalla ba a ƙasar ba. Mun kwana 14 muna cikin wannan subukin daji.
Za ku yi.
Daman Malam Badamasi gara ma da Allah ya sa muka ganka. Da gaskiya mun sha wahala a cikin daji.
Ai dole ku sha don wannan daji ba shi da kyau.
Wani gari nan muke nema za mu je, wai shi birnin Gwanda. Shi wannan malamin an gaya mana ya san hanya, to a hanya shi ma sai duk hanyar ta ɓace masa.
Wato hanya Hanya ce ta ɓace mun.
ce ta ɓace masa. Dole ta ɓace masa.
Rabona da in zo nan ɗin na jima tun lokacin da muka yi wata tafiya Da shi yallaɓai.
Mai martaba.
Eh, wato mahaifin Gimbiya Fatima ba? Eh, tun wata tafiya da muka taɓa yiwowa tare da shi muka huce. To da na riƙe gurin, ina ta tunani sai kuma gashi hanya ta ɓace.
Wanda nake so, wannan hanyar za ku ba ita bace. Wannan za ku da kudu kuɗin nan. Mun ka bi ta sosai, ku miƙe tsotsar, kuna cikin tafiya za ku ga ɗan lambatu ya jubta. To ne kuka hau sai ku hannunku na dama. To nan ce hanya za ta bi ku tiryan tiryan, kadan kun je za ku ga ɗan gari da ƴan bukka a hanya. Ku tambayi mai bukka. Malam mai gida kenan. Malam mai gida sunansa. Zai nuna muku har gurin, in kuka yi sa'a ma zai kai ku.
To Allah ya saka.
Allah ya fushe ku.
Amin da Rasulullahi.
Allah ya fushe ku hanya.
Nan kenan za mu
Eh, nan ba. Kudu kenan.
Madalla.
To madalla fa.
Mun gode fa.
Allah ya fushe ku hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye wannan yara hanya. Allah ka fishe su dajin nan. Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Allah ya taimake ka. Ai waziri zai kwana bakin ciki akai nasara abin nan.
Ai duk ba wannan ba ce.
Eh.
Kaga tafiyan nan? Na fara ƙosawa. Kwankwason nan na ina jin sa. Ina jin kwankwason nan. Kaga ina ruwa da muka tsallaka.
Eh.
Da dogon burtali da muka biyo.
Na gane.
Ta tsakankanin ƙoraman nan.
Eh.
A'udhu billahi. Ai abin ya ishe ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Barkan ku da hutu.
Barka dai.
Sannun ku da Ya kai da gajiya.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Ya hanya.
Alhamdulillah mala. Ai wato gare da Allah samu ganka.
To.
Eh, bismillah. Wai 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 wai. Kai. Allah rawa bawa da wahala.
Amin.
Yau kai kirim da kai ko motsa ba ka ga ba ko ya zo ku gaisa ba.
Ai gajiya, ina lafiya. Lafiya kalau. Ina gajiya. Ya hanya.
Alhamdulillah. Lafiya.
Ya hanya kuma.
Alhamdulillah To wannan daji Ubangiji da kudura yake malam.
Ya kai da gajiya.
Wato kaga tafiya ce yau kwana ina jin ɗai 14 kenan ko in wannan Laraba ta zo?
Laraban nan mai zuwa ba?
Eh.
Mako biyu kenan.
Mako biyu kenan.
Haka ne.
To mun taho cikin ikon Ubangiji zuwa wani gari. To abu da gashi dajin Allah ba wanda zaka tambaya.
Ya sunan garin?
Shi dai ka gan da sokana. Wato an mun bayanin sunan garin nan. Amma Allah da ikon sa na manta, kuma wani abu mamaki da kaina na tako kafata na zo wannan gari, amma na rantsi da ikon Allah zan ka tambaye ni kace wace hanya zan bi shigowa dajin nan da muka yi na kiɗime. Kaga gari duniya ta yi duhuwa ko ina gashi buji Ga damuna.
Ga damuna. Ba su damuna.
To na nemi guri na rasa. Amma an ce min ainihin binnin ba ku an ce min ba na sani. Amma wato bayanin da na sani game da shi shine gari ne na mutane masu asararu. Allah ya sanar da su wato laƙunƙuna namu na gargajiya alhamdulillah da itatuwa da sirrika suna aiki da ruhanai da aljanu. To shi wannan gari kamar yadda na gaya maka ga irin abin da Ubangiji ya sanar da su. To shi ne nake so akwai wata larura da take tafa da mu, nake so Allah ya sa mu isa garin ko Allah zai sa a dace. Mara lafiya ne da mu ina nan kwance magashiyar a hannun Allah shajaran majaran in yanzu ma an kowa an ce ta Allah ta kasance ba mamaki.
Gaskiya ne.
Kaji. Shi yasa ka ga ma imoci a rikice ni ina da kake gani ni basarake ne dan majalisar sarki ne ni, amma kalle ni na zama wani yarba tsula. To wallahi kaji abin da ya fito da mu. Allah ya sa an abin, amma dai wannan binni na gaya maka mutane
Ni dai a sani na a yawace yawace na.
Na'am.
Dan ni dai a inda kudu da arewa gabar da yamma ba inda ba na shiga.
Allahu
Saboda ai sana'ata ne nan fatu na namun daji wanda ake kama an samu a kayan dauji an sassama shi. Akwai mutane da nake siya suna nan masu dawa ne. Hakan na fito sai na shekara ina wannan harkar tafiya. Ko wata shida ban koma gari na ba. Ni ma da ni za na taho. Ba amma ni garin da na sani a yawace yawace na. Amma garin nan na da sunansa ko Gwanda.
Au, na taba ka da alheri.
Ko Gwanda ake cewa?
Birnin Gwanda.
Birnin Gwanda.
Birnin Gwanda.
Alhamdulillah.
Birnin Gwanda.
Haka ne ai.
Haka ne hadimi.
Ai.
To birnin Gwanda.
Eh.
Wato garin nan yanzu aka yi rashin sa'a.
Eh.
Cikin daujin nan, ina can cikin daujin nan.
Eh.
Na gamu da yara. Kaga cikin daujin nan?
Eh.
Jiya.
Na'am.
Cikin wajen rana ta fara fito.
Eh, Allah sarki.
Na fito cikin daujin nan ga sun batan hanya.
Su yaran.
Eh, amma yaron nan ɗan sarki ne.
Dan da daɗewa wasu shekaru sun taɓa zuwa gona a gidana ma.
Eh, Allah sarki.
A sai suka zo da wani bawan sarki wadda amini na ne sosai kuwa.
Eh, Allah sarki za su garin.
To eh za su garin. To suka ɗan sauƙi a nan amman fa.
To,
Na daɗe ban gane ba, na gansu ma yadda suka ban tsoro ba zata su ba ne. Sai da ya kiran su ranar da ma shi ne.
Allah sarki. Eh,
Ya ce ma wato yaro ne ɗan shi ba shi da tsawo sosai.
Shin waya kamannin suke ne?
eh,
Fari. Ɗan fatsi ne, fatsi fatsi. Ina da fashin goshi.
eh.
Da kuma abokinsa ɗan baƙi, ɗan siriri haka. Da dogari ɗaya da bawan sarki guda ɗaya.
Subuhun qudusu rabbil malaikatu war ruh. Yo amana dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado. Wajen ina suka yi?
Tare kuke da su?
Wajen ina suka yi?
Yaran nan wato da suka samu.
Eh,
Na tura mu daidai kuɗin nan. Na ce su nausa.
yau kudu kake cewa yanzu ina wajen ina za a yi?
To ai mu ba mu ga ta zama ba, Allah ya taimake ka.
Kaga idan kuka yi nan sai ku yi haka.
Eh,
In kuka yi haka to a nan ne za ku samu wannan yara.
ina, eh, birnin za su makiya ne matsiyata.
Kuma yaran nan na kyau sun nisa. Sai dai ku tambaya. Me ya haɗa ku da su?
Allah ya tsine wannan yaro.
Inna lillahi wa inna Ku dakata, ku dakata mana.
Tsakaninmu da wannan yaro da wasu kai. Ina zuwa don Allah, don annabi.
Kun ga kar ku ɓata hanya.
A'a, a huta lafiya ba dai birnin gwada kace ba.
Ga hanyar birnin Gwanda.
Salamu alaikum.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kuma Allah yi. Duniya ba abin da ba za ka gamu da shi ba. Ka gamu da tsatse,